Assalamu alaikum masu bibiyar mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka. Tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A labaran namu na yau sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa za ku ji cewa rahotannin da muke samu daga jihar Sokoto na cewa 'yan bindigar da suka yi garkuwa da Sarkin Gobir na garin Gatawa, Alhaji Isa Bawa, sun kashe shi. A cikin wannan makon ne sarkin ya fito a wani bidiyo yana neman gwamnatin jihar Sokoto da ta biya 'yan bindigan kuɗin fansa da suka buƙata, inda ya ce idan wa'adin ya cika ba a biya ba za su hallaka shi. Mako 3 da suka wuce ne 'yan bindigan suka yi garkuwa da sarkin a yankin Kwanar Maharba lokacin da yake kan hanya bayan halartar wani taro a cikin garin Sokoto. Shu'aibu Gwanda Gobir, wanda shi ne magajin garin Gobir, ya ce labarin ya ishe su ne cewa masu garkuwan sun kashe sarkin a ranar Talata. Labarin da na samu shi ne 'yan bindigan sun harbe shi ne tun a jiya Talata bayan la'asar, kuma waɗanda suka je tattauna biyan kuɗin fansan ne suka ga gawar sarkin a kwance, in ji shi. Ya ƙara da cewa zuwa lokacin da aka yi magana da shi ba su samu gawar Mai Martaba ba tukunna.
To yanzu nake samun labari daga Shinkafi cewa mutanen nan sun harbe Sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammadu Bawa jiya bayan la'asar. Haka nake samun labari. Wanda ya kira ni ya gaya min, na ce me ya tabbaci akan wannan? Ya ce ai waɗanda suke shiga tsakani ana maganganu da su shi ne suka je don su yi confirming na yadda za a ba da kuɗin fansan da suka ce. Bayan sun je a can ko Sububu ne ko Kubuta, sun iske gawar Sarkin Gobir a kwance. Wanda ya je ya gani din ya zo ya gaya ma shi magajin Shinkafi ga abin da ake ciki. To don haka sai ni kira shi magajin Shinkafi. Na ce mai ga labarin da nake samu. Ya ce eh, lalle haka abin yake.
To yanzu kenan an samu karɓo gawar tasa kenan bayan kashe shin da suka yi?
A to yanzu shi abin da ai ba shi kaɗai ba ne, akwai wani ɗan ɗan shi Kabiru wanda aka kama su tare. To yanzu shi muke ƙoƙari mu ga idan wannan labari da aka kawo muna, ya za mu yi mu karɓi gawan shi, tunda labarin ni ya zo min ne bayan ƙarfe 1:08.
Ku ba ku da wata hanya ta tantance sahihancin wannan labari sai ta hannun wasu? Ba ku da hanyar da kuke magana da waɗanda suka yi garkuwa da shi kai tsaye?
To na sa wannan kanan namu shi da juna na ce ya kira lambar bandit ɗin nan ya yi magana da su. Ya ce ya yi ta trying number su, ya yi ta gwadawa, ya yi ta gwadawa, bai sami number su ba. Amma jiya da safe sun kira shi wannan shugaban yan bandit wanda ya kama sarki.
Na san Turancin ne, ai to ai da ba haka ake Ai haka an ɗan rufa masa asiri ai ma
Suka ce ya maganan kuɗin fansa, aka ce ga suna an tanada za a kawo. Ya ce to abin da ya faru, sai ya ce to a bashi shi wannan baban namu ko kanan namu, sai ya ce a bashi sarki ya yi magana da shi. Sai suka ce mai sarki ga ya can an hasa mai wuta, sanyi ya kama shi. Sai aka yi magana da ɗanshi shi Kabiru wanda aka kama. Aka ce, "Kabiru, ya kuke ciki?" Ya ce ga munan, don Allah a ceci rayuwarmu.
Na'am, shi Kabiru bai faɗi ko an kashe mahaifin nasa ko ba a kashe shi ba?
A'a, shi Kabiru lokacin ya ce ga sarki can an hasa mai wuta, yana jin wuta.
To yanzu wani hali aka shiga a nan masarautar Gobir bayan samun wannan labari?
To wallahi muna cike da tashin hankali kuma.
Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan shine karonku na farko da ku fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share. Wannan shi zai ba mu daman kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya. Kunnen kanawa.
Ku
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.